بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له نصيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين، أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد له نصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama da iko, ya ba mu aron rayuwa, muka sake haɗuwa a wannan farfajiya, a wannan hilin makaranta mai albarka, makarantar Sheikh Jafar Mahmudu Adam Islamiyya, don ci gaban karatun da muka saba yi a cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan. Yau muna tara. Allah muna roƙo, ibadodin da mun kai Allah ya karɓa muna. Muna mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya 'yan uwa, masoya, kakanni, uwaye, yannai, kannai, sa'a, 'ya'ya, mune muku sallama daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsalolinku Allah ya kare muku, Allah ya muku kariya da makiya da mahasada, Allah ya zuba ya suburbuɗa mu rayuwarku albarka ta 'ya'yanku. Allah kai muna albarka, ka zama muna gata gaba ɗaya. Allah, abin da ya yi ƙarhin mu ka yi ƙarhi ne ya Allah. Allah, duk abin da ya yi ƙarhin mu ka yi ƙarhi ne ya Allah. Allah, ga muna hannunka Allah, duk yadda ka ga dama ka yi da mu ya Allah. Allah ran maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Mun ji wannan.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم
Na'am, ya bayin Allah masu albarka, jiya mun kwana wannan ayar wadda Allah ka waɗa mana irin izgili da maganganu na cin zarafi da maganganu na walakantarwa da munafikai da kafirai da mushrikai suka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ɗan hakaito abin da muka iya hakaitowa a cikin ƙarƙashin wannan ayar. Da'iman abin da nake so, abin da Allah yake so mu fahimta, duk abin da an na addini, to kada ka yadda ka yi wasa da shi, kada ka yi izgili ga masu addini, kada ka dinga yi musu maganganu na walakantarwa, ka laɓe da wannan ɓangaren kana cin zarafinsu. Duk mai irin wannan, Allah yana kama sa, Allah ya ne masa hukunci. Ko da ko ki ga 'yar uwa ta sayo hijabi, ki soki hijabi, akwai illa. Ki soki hijabi, akwai illa. Ki soki niƙabi, akwai illa. Ta sayo hijabi, ke yayi miki tsada. In nace yayi tsada, ke kina ganin hijabi ba ajinki ba ne. Da akwai mai ganin hijabi sai ƙauyawa wayanda ba su gane ba, gidadawa wayanda sun ka gane kam sai dai a rataye gele. To in yayi miki tsada, ke ki ɗauka saƙo kike yi, amma kada ki izgili ga masu sa wannan hijabin. Yin wannan izgilin na sa ki sauka daga layin musulunci ko abin da ya kama. Duk abin da yake da alaƙa da musulunci, to ba a izgili da shi, kuma ba a yi da masu wannan karantar da wannan addinin, kamar yadda suka dinga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran manzannin da suka gabata. Kuma Allah ɗaya bayan ɗaya sai da ya kama su, ya yi musu hukuba, kuma suka samu walakanci a ƙarshe na rayuwarsu. Kuma Allah ya tambiwa, ya taimaki manzanninsa yadda ya taimaki manzannin warko, kuma Allah ya taimaki manzannin manzo ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan waɗanga da kai mai izgili ɗin nan. Saboda mi? Duka masu yi mai izgili ɗin nan sai da Allah ya tara su wuri guda, wani yaƙi gaba ɗaya aka yi musu kaf, babu wanda ya koma gidansa, babu wanda ya koma gidansa, babu. Almustahzi'ina ɗin nan, babu wanda ya koma gidansa. Gaba ɗaya aka tattara gawakin su aka kaɗa cikin rijiya. Sai yana wayewa, Annabi ya zo bakin rijiya, ya duka, ya kira, ya ce, "Ya wane, ya wane, yau ga ka, kai magana, ya akwai ka." Ƙarshen izgili da walakanci ya ƙare. Don haka ki riƙe addini, ki mutunta addini, ki mutunta alamomi na addini, ibadodi na addini da bayi ka yi. Ke ga wannan hijabin da kike sawa ibada ce. Wallahi in ki sa bayan ke rufe jikinki, Allah lada ya ka baki. Ko ki aza ga banza ne? Wallahi lada Allah ka baki. Ai Allah bai sa ki aiki bai baki lada ba. Annabi bai cewa ki aiki bai baki lada ba. Duk lokacin da ki sa hijabi, ki hita, ke rufe jikinki, ke riƙe mutuncinki, ke kama kanki, kuma Allah sai ya ce a rubuta miki lada dan kewa Allah da'a. Kamar yadda wadda ta ƙi sa hijabi ta yi ta tsirara, ta saki jiki, ana ganin jikinta, zunubi ake rubuta mata, zunubi ake rubuta mata. Ta hita ta zubar da mutuncinta, ta hita ta walakantar da kanta, ta hita ta bayyana surarta, an gane yadda take, tana da nauyi ko ba ta da nauyi, an gano, kuma ga zunubi wurin Allah subhanahu wataala. Da haka mu kula, mu kankame ga bin umarnin Allah, mu daina ko da wasa, mu daina izgili da umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ci gaban karatunmu, Allah ke cewa ka gaya musu, qul man yaklaukum bil laili wan, haka ne ko? Wan nahari minar rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'riduna. Allah yake a tambaye su, qul, ka ce musu, man yaklaukum, ko haka ne ko? Wane ne ya hafazukum? Wane ne yake baku kariya? Wane ne zai tsare ku? Wa ke baku kariya dare da rana? Idan bala'i ya zo, yanzu ga mu cikin rana, wa yake ba mu kariya? Allah ka ba mu kariya. Idan dare ya zo, wa ke ba mu kariya? Allah ke ba mu kariya. Nan Allah yana son mu lura da mai riƙon gunki, da mai riƙon aljani, da mai zuwa tana tsibbace-tsibbace da sirce-sirce. An fahimci wannan maganar? Duk waɗanga ba su ka baki kariya ba, Allah ka ba da kariya. Allah ne ka ba mu kariya da rana, Allah shi ke ba mu kariya da daddare. Idan musiba ta zo, Allah ne ka ba mu kariya. Idan bala'i ya zo, Allah ne ka ba mu kariya.
Dan haka ba mai iya baki kariya in ba Allah ba. Duk wanda kika tunani yana baki kariya, shi ma bai iya ba kai ne kariya, sai ai Allah ba shi kariya. Kul, ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yakla'ukum bil laili, wa yake baku kariya da daddare, wan nahari, da yini, minar rahman, in bayan mai rahama Allah subhanahu wataala? Wa ke baki kariya bayan Allah da rana? Wa ke baki kariya bayan Allah da daddare? Allah ne kawai. Duk wanda za a kamo kamin banza na, bai iya yi, bai iya yi. Allah ne zai kawai. Balhum, Allah ce a su, an zikiru rabbihim, akan ambaton ubangijinsu, in an ce su bauta ma Allah, mu'riduna, suna kau da kai, suna bijirewa, suna kin umarnin Allah subhanahu wataala, ba su yi mai da'a. Idan an ce su aikata, sai su kiya, sai su ki aikatawa. In an ce su bari, in Allah ya ce su bari, sai su ki bari. In Annabi ya ce su yi, sai su ki aikatawa. In ya ce su bari, sai su ki bari. Wannan suna bijire ma umarnin Allah ne subhanahu wataala, kuma umarnin Allah shine umarnin Annabi. Idan ka bi Allah, dole ka bi Annabi. In ka bi Annabi, dole ka bi Allah. In ka bi ɗayan, baka bi ɗaya ba, kana ruwa, kina ruwa ya uwa. Da haka Allah nan da ka tsare ni, yake tsare ki, yake tsare mu, yake tsare su, yake tsare kowa da kowa, shi ya kamata mu dawo mu bauta ma shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa. Wannan yana nuna, ya ke ƴan uwa, ku yi muna alƙawali, ku yi alƙawali da Allah daga yau, ko da malam malam babu masu zuwa wurin bokaye. Duk sun yadda Allah ka tsare su. Allahu akbar! Duk sun yadda. Allah ya muku albarka. Babu ruwansu da boka, da abin da tsakaninsu da boka bugu da harara malam. Babu ruwansu da bokaye, babu ruwansu da yan cibbo, babu ruwansu da yan duba. Sun dogara ga Allah, sun san Allah ka tsarewa, Allah ka ba da kariya, Allah duk abin da bawa ka buƙata Allah ya mai, kuma shi kai mai. To in ma akwai mai tunanin ta je ta yi alkawali ga Allah, daga yau babu ita, babu boka, babu ɗan cibbo, babu ɗan duba, babu kowa. Ta sake kowa, ta riƙe Allah kankan kam. Allah shi ka ba mu kariya. Kun yi muna alkawali, Allah yi muku albarka. Allah, in ma akwai mai sakin layi ta tai wurin bokaye, Allah daga yau ka hana ta ya Allah. Allah, in akwai mai zuwa wurin yan duba, ya Allah, daga yau Allah ka hana ta ya Allah. Allah ka shiryar da mu, ka aza mu ga hanya taka kai ɗaya ya Allah. Allah ka hana mu bin kowa, ka hana mu bin yan cibbo da bokaye da yan duba da aljanu ya Allah, ka sa mu yadda da kai, mu dogara gare ka. Kul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Allah mu sai kace.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ya ce ka tambaye su, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wasu alloli da ba za su ba su kariya daga gare mu in za mu yi musu azaba? Suna da wasu alloli da suke bauta ma, irin su Lata, irin su Uzza, irin su Manata, da sauran ɗan tsatsumbe, da sauran hajaruwa, da sauran inda menene, da sauran duk abin da ake bauta ma dai, wanda ake bauta ma, su doguwa, mai ya aljannu ko su doguwa. Ka san wata in tabbije in ta son duka cewa sai kai ta ce malam son nika a tura mata doguwa ta maishe ta mahaukaciya. To ke ku a tura miki gajera? To in ki tura mata doguwa, ke ko saurari gajera ta taho miki, mutuwa ta taho miki. In ke tura mata doguwa, ke ka san doguwa mai yata malam, tana iya sako harshe da nan har ƙasa, har ƙasa. Duk wanda ka ji an ce ya gagara mai share mutane, nan da nan ka ga mutum ya bit, doguwa ta ita an maiya yanzu ta sa yanzu a kashe mutum. To masu wani da doguwa ne, sai ka ji ya ce ni za ki gani kamin gobe ke mutu, an tura doguwa. To in ke kashe kowa kake mutu, ki ce doguwa kar ta mutu. To doguwar ki ba ta baki kariya ran da Allah zai kama ki. Dan zazun ki bai baki kariya ran da za a kama ki. Hajaruwa ba ta baki kariya ran da za a kama ki. Wa duk wani malami da zaki je boka bai baki kariya. Kai babu wani. Allah ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, suna da wasu alloli da za su ba su kariya akan mu. Yau akwai wanda ya sai Allah ya ce eh, ya wani ce a'a? Wallahi babu. Ko nan duniya bale lahira, ko nan duniya wallahi ki yi hankuri, yadda Allah ya tsara rayuwarki duk duniya babu wanda ya sai tsaye da ita, babu. Duk Hakuri ya bayin Allah, duk abin da kike gani, koma ma Allah, riƙe Allah kawai, ita addu'a. Yadda Allah ya tsaro ki ba mai iya canzawa. Idan Allah ya baki ba mai hanawa, idan ya hana ki ba mai baki, idan ya so ki in duk duniya ta iya ta ƙi ki, baki da matsala. Don haka ba su da wasu alloli da za su iya hana su in Allah zai kama su yi musu azaba ranar kiyama. Ke ma ki sani, duk wanda za ki riƙa wallahi ba zai iya baki kariya ba ranar kiyama. Babanki bai iya baki kariya, mahaifiyarki ba ta iya baki kariya, mijinki bai iya baki kariya, yayanki bai iya baki kariya, wani saurayinki bai iya baki kariya. Kai ba mai iya baki kariya ga Allah in ki tai ba daidai ba. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim. Su ma wayannan da kuka riƙa kuna ganin za su iya baku kariya, Allah ya ce ba su iya ceton kansu ranar kiyama. Ba su iyawa, ba su iyawa. Yau ma wanda ke riƙa, in ma mai riƙon aljanu ce, aljanu suna mutuwa ai. Wanda ke riƙa, malam, ba ga boka, boka bai mutuwa? Sai an yi miki aiki an koma sai a a ce boka ya mutu. A abu ya lalace, boka ya mutu. To sai a ta bi wani boka. To tun da boka bai hana ma kai ne mutuwa ba, ashe bai iya ba kai ne kariya bale ya baki. Ya yi miki sata guda biyu, ya sace miki imani, kuma ya anshe miki yan kuɗaɗe, ya sha romo. Kuma can ku haɗe ranar kiyama ke da shi fi jahannama. Ki kalle ki ce boka ka ƙwara ni, Allah isan min. Ya ce ke ba haukaciya, ni ni kawo ki ba ke ki kawo kanki ba. Wallahi ke kai mai kaji ya ci ya yi dukul dukul. Ke babu kaji babu imani, shi ya ci kaji ya yi dukul dukul, ga ku cikin jahannama tare, ga ku cikin jahannama. Bai iya miki magani, ba ki iya mai magani. Ku ɓaci juna, ku ɓaci juna, bala'i ya ci ku, kowa ya koma yi kuka sai ya gaba ne. A dawo a yi harare harare, babu mai iya wa kowa komai. An yi hasara, an yi tahowar zomo duniya, an taho a guje, an koma a guje. Ke ke taho nan baki ji daɗin ƙwarai ba, duk kayan ki ke sai su a wurin bin bokaye, kuma buƙatar ki bata biya ba. Kuma an koma ranar kiyama ga cikin jahannama. Wannan wace hasara ta wuce wannan? Da haka ya bayin Allah, wayannan ba su iya taimakon kokansu. La yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yusabuna. Kuma Allah ya ce mu wurinmu ba su ma ishe mu kallo ba, ba su ko ishe mu kallo ba, ba za su zamo tare da mu cikin mutanen da muke kallawa ba, har a mutunta ba su ciki. Don haka duk wanda za ka bi in ba Allah ba ne, in ba hanyar Allah zai aza ka ba, ko hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba zai iya baka kariya ba ranar kiyama, ba zai iya maka maganin komi ba ranar kiyama. Don haka Allah nan aka bi. Duk abin da za a bauta ma, ana waɗa musu masu bautar gumaka, ana waɗa musu masu bautar rana, ana waɗa musu masu bautar wata, ana waɗa musu masu bautar tauraru, ana waɗa musu masu bautar shanu, ana waɗa musu masu bauta magiro, da duk abin da ake bauta ma ba su da amfani, ba za su yi amfanar da ke ba ranar kiyama. Su ma ba za su yi amfanar da kansu ba, kuma ba su ko cikin mutanen da za a wa kallon mutunci. Wala hum minna yushabuna, ba su ko ciki. Ba ma sai ana mutunta ka aka sauraron ka ba, to ba su ma cikin waɗanda za a kalla bale a mutunta su. Ana nan maka ce mi?
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Na'am.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Kace bal mata'na
هؤلاء وآباءهم.
Bayan Allah ya faɗi wannan magana, su waɗanda suke bauta ma gumuka suna yadda sun haka dama, Allah ya ce a bal mata'ana haula wa aba'ahum. Allah ya ce eh tabbas mata'ana haula, mun ji yadda mutane, mun ji yadda waɗannan mutanen daɗi ne, mun ba su kuɗi, mun ba su lahiya, mun ba su mata, mun ba su ‘ya'ya, duk abin da suke so mun ba su. Bal mata'ana haula, mun ji yadda su daɗi na duniya, wa aba'ahum, da uwayensu, hatta tsala alaihimul umur, har rayuwa ta yi musu.
Musu tsawo, mun ba su dogon lokaci. Ka san ga kuɗi malam, ga lahiya, ga 'ya'ya, ga mata zagwa-zagwa, ga gidaje masu kyau, ga manyan motoci. Lokacin ɗagawa za shigo, sai mutum ya ga cewa ba mai iyawa da shi, ba mai iyawa da shi. Akwai kuɗi, ga lahiya, ga manyan motoci, ga manyan gidaje, ga 'ya'ya, haba wani ga mulki, sai ga yana ɗagawa malam. Lokacin ne in giyar ta kama, sai ga yana ganin cewa kowa yana iyawa da shi. To sharrin ɗagawa na ni'ima in ta yi yawa kenan. Shi yasa ba a cika ni'ima aka kwashe lafiya lau ba, saboda sai ta zuga ka, sai ta zuga ka, ta nuna ka kowa. A wannan lokacin ne in ka wani in ni'ima ta kai ni'ima, in ya kalli wani dan uwa ne, sai ya ga ma kamar ba mutum na ba. Allah mala haka ya kallo ni shi, sai ya ɗauke kamar dabba, ka ga yana mu'amala da shi bai koyar da shi mutum na ba. Saboda mi? Shi ni'ima ta lulluɓe shi gaba da baya. Shi yasa idi ne ka kai wajen ka karanta maya, sai kana son ka takura shi ne. Su ustazan ga wadan suna maciyata ne kawai, haka wani haka kalluwa. Yanzu ko karatun ga alaran magana yake dan maciyata ba mu da kuɗi. Eh, wani gane yake inda muna da kuɗi ai muna kasuwa, haka yi gani. Ai wanga aikin yayi zuwa kasuwa malam, wallahi yayi zuwa kasuwa. Kuma ai muna zuwa kasuwa baka sani ba. Eh, ba ci ma kwance muke ba yi. Eh, ba jiran muka sai an kawo ba. In ma ka kawo ka babu, muna da aikin yi, muna da harkokin yi. Amma wannan sana'a ce wadda ta yi kowace muhimmanci a wurin Allah subhanahu wataala. Kuma mun yadda da wanga zaɓin da Allah ya muna, kuma muna so Allah ya kashe mu a wannan. Kuma duk jaraba da Allah za ka kawo muna, Allah ka ba mu ikon cinta, Allah ka ba mu ikon cinta. Bal matta'ana haula'i wa aba'ahum. Allah ya ce a'a, mun jiyar da wa'annan daɗi da su da uwayensu, hatta bala alaihimul umuru, kuma rayuwa ta yi musu tsawo, muka ba su shekaru da yawa. Mun rage, an baka kuɗi, an baka lahiya, duk abin da aka so, kuma ga shekaru masu yawa. A rayuwa sai aka kamar baka mutuwar, kamar ba mutuwar. Sai Allah ke cewa afala yarawna, ashe wai ba su gani ko ba su gani ba, anna nanqusul arda aw anna na'til arda, muna nanqusu min adrafiha, mu muna zowa muna rarrage musu ƙasa, yawan kahircin suna ragewa, musulmai na yawa. Shine nan lokacin da suka wa annabi irin wayannan abubuwan, sai Allah ya buɗa ma annabi garuruwan kahirci suna ta dawowa musulmai. Da in suna gari 10 suna dawowa tara, takwas, bakwai, shidda, ana ta daidayewa, suna barin kahirci suna dawowa. Allah ce ba su ganewa ai kusa karewa da su. Yanzu in ka kalli wanga wurin, ayin kana son Allah da annabi sai ka ji daɗi, ka san an ci gaba. Dan wayannan bayin Allah shiryarsu wallahi shiryar al'ummar Sokoto ce. Wallahi shiryar wayannan bayin Allah shiryar al'ummar Sokoto ce. Duk wanda zai tashi hannunsu zai tashi. Ko in ka ga mutum ya samu tarbiyya ta hannunsu ne. In ya samu matsala su ne farkon samun matsalar. Duk wayanda Allah shi da cikin sun ka ba tarbiyya, za ka ga yaran sun zanna kware, su ne al'umma, su ne musulunci ka alfahari da su. Ashe shiryarsu shiryar al'umma ne gaba ɗaya. Da ka isa ka ce za ka yi tafsiri mata su taho? Ka isa? Sai dai yadda ka zauna kai da alaran ku tashi da mai kyamara ku tashi haka nan, ya ɗauke ku haka nan ya ce watsa, yana watsawa. Amma yanzu ka je duk makarantun ne da wasu majalisi, za ka ga bayin Allah ummahat sai to suna jin qala Allahu qala Rasul, kuma abin da ba su gane ba su yi tambaya a faɗa musu don su yi ta cikin matsala. Afala yarawna anna na'til arda, muna darrage nan, muna zo ma ƙasa nanqusuha, muna rarrage ta daga adadin yawan masu kafirci, min atrafiha, daga sassanta ko ina sai haka musulunci a karbawa. Afahumul galibun, Allah ce ka tambaye su, shin wai suna masu rinjaye? Su za su yi rinjaye? Su za su yi nasara? Ko annabi da sahabbansa da Allah subhanahu wataala? Allah da annabinsa da sahabbansa su za su yi nasara, ba wani mutum ba. Ba wanda ya sai nasara kan Allah, ba wanda ya sai nasara kan manzon Allah. Kai ma mai da'awa ta ƙwarai, in ka tsaya saboda Allah, ba wanda ya isa yi nasara kanka, wallahi babu. Kai haƙuri, wai samun can dan tsugun na tashi wannan ba komai ba ne, kamar sai ba komai ba, kamar sai taki.
Manzannin Allah ya yi musu wannan. Ba an kore su gidajensu ba? Wanda aka kora gidan inna te, gidan baba ne, yan uwa ne, masoya ne, mata ne, kowa aka kore ya bar gari. To mine ne mina da kai haka jiran kaka tunanin ba za ka samu ba, ba wani abu ne. Dan haka duk abin da zai yi a ɓangaren da'awa, in dai don Allah kake, ka riƙe taki ne. Sakamakon ka yana wurin wa? Yana wurin Allah. Allah ka sa muna ikhlasi ga wannan da'awar da muka yi. Allah ka cire muna riya, ya Allah. Allah ka cire muna riya. Allah ka karɓi wannan ibadar da muke yi, ya Allah. Allah ka ƙawata wannan, ka amfanar da ita cikin zukatan bayi, ya Allah. Afahumul galibun, su za su yi nasara? Ba za su yi nasara ba. Allah da annabinsa da manzonsa da sahabbansa su za su yi nasara kansu. Sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Annabi ya yi nasara. Sahabban annabi sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara. Tabi'ina sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara. Kai ɗauko nan ma ka dawo Sokoto, Shehu Ɗan Fodiyo Sokoto, Allah ya ƙara masa rahama, ya yi nasara ko bai nasara ba? Na rantse da Allah, gudunmuwar da ya bai ita ta annan muna tattakawa. Sai da ya yaƙi, ya to na hito, asara hisara, don wannan addini ya tabbatu. Shehu Ɗan Fodiyo kuma dan Allah an kai, ba dan duniya ba. Dan yanzu abin akwai matsala. Allah ka cece mu, Allah ka cece mu. An taɓa ƙulla ma Shehu, Allah kai mai rahama, gada zare alarama. Yan uwa almajirai sun ka je sun ka sokai wurin Bawa Jangwarzo. Bawa suka ce, ai Shehu ba don Allah ya kada wannan ba, kuɗi ka so a bashi. Allah, kuɗi. Sun ka ce, Shehu Ɗan Fodiyo, ai duk wanga abu kai ba don Allah ba, kuɗi yaka son a bashi. Sai ba ya ce kuɗi ko? Ya ce to shikenan. Sai ya yi gayyata, ya ce duk ina gayyatar malamai, ina gayyatar malamai. Shehu bai san ba. Bawa Jangwarzo ya sa kuɗi cikin envelope, cikin abin da suke sawa irin wancan lokacin. An kasa malamai na nan baya an taho. Sai ya gama, Bawa ya gama duk jawabin da zai yi, sai ya ɗauko kuɗi ana ba kowane malami, an ka ba sai ya soke. Amma Shehu an ka ce shi ɗaya ka sa kuɗi. Kai, Allah ka yi masa rahama. Ana nan kowa an ka ba sai ya soke, kowa an ka ba sai ya soke, kowa an ka ba sai ya soke cikin ajilu. Ana kawo wurin Shehu Ɗan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, aka yi mai haka, ya ce a ba ni da buƙata. Ya ce ba ka so? Ya ce ba ni son kuɗi, amma akwai abu biyu nika so. Ni a matsayina ina roƙonka, matsayinka sarki mai wanda kowa na hina ƙarƙashinka, ba ni son kuɗi, abu biyu nika so kawai, ka ba ni dama ne. Ya ce Shehu menene? Ya ce na farko, da Allah ka bari matanmu su dinga sa hijabi. Kai ku ce Allahu akbar. Ya ku yayin mutanen Shehu Ɗan Fodiyo, Sokotawan Shehu, kun ji Shehu sai da ya muku duk yadda za a yi don a tabbatar muku sa hijabi. A Basakkota akwai kunya, Basakkota ke ji kunya, ke lalace a ce kina tafiya babu hijabi, ke lalace. Shehu Ɗan Fodiyo an ba shi kuɗi, ya ce bai son kuɗi, ya yi son a ba shi dama ya ce ta cewa ku sa hijabi don ku rihe mutuncinku. Bawa Jangwarzo ce an yi ma. Ya ce na biyu, a ba mu dama lungu da saƙo mu shiga mu yi da'awa. Ya ce a yi maka. Haka ya taso bai anshi ko sisi ba. Su ko wa'yancan da suka kai gulma, kowa ya soke kuɗi ya yi gida. An kunyatu ko ba a kunyatu ba? Duk cikin malaman da suka yi da'awa Afirka, faɗa min wanda da'awa ta yi albarka irin Shehu Ɗan Fodiyo. Akwai? Akwai? Babu. Saboda don Allah. To Shehu Ɗan Fodiyo ya nasara ko bai nasara ba? Ya yi nasara. Afahumul galibuna. Kai ko malamanmu na sunna nan da babu abin da bai sha ba, yau ba an wuce wurin ba. Sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Wasu na kabari, wasu na raye, ga jikokinsu nan da 'ya'yansu sun riga aikin sun ci gaba da yi, kuma an ci nasara, an ci nasara. Da babu islamiyya, babu islamiyya. Da ko namiji ba a fassara mu cewa aka yi ana fassara Qur'ani, bala'i Allah ka saukowa. Wallahi haka aka cewa, bala'i Allah ka saukowa. Ko malami in ka tai malamin zaure ya kai ga sai a ce al'aya ba fassarawa, an yi gaba. Shikenan. Da mata ba sai da suka wanka haila ba, jinin biki ba san shi ba, haila ba San kalarta ba, saboda ganin aka yi lalaci na ya an kai musu bayani. Lalaci ne. Sai amma zai ɗauke shekara 10 ta iya, an karantar da ita. Abin da ba ke karantar da ita yanzu an karantar da ita. Uwaye makaranta, ɗiya makaranta. Ba an wuce wurin ba, su ko mazajen ko ba su zowa su zauna suna jin sifika, wata rana ana huɗu suna ji. Ba an ci nasara ba. Afahumul galibu? Shin mushrikai, kafirai, masu bautar gumaka suna za su yi nasara akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko akan addinin Allah subhanahu wataala? A a a a, Allah ne da manzonsa da addinin Allah zai ci gaba, zai yi nasara, kuma su yi nasara. Afahumul galibun. Allah ran maka ce mi?
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah ce ka ce musu qul inna ma unzirukum bil wahyi, ka gaya musu ine muku gargaɗi ne da Alqur'ani. Ya uwa mai albarka, duk sanda aka ja miki Alqur'ani, aka ja miki aya Allah, aka ce Allah ya ce ayi, don Allah ki iya wanki ne. Ba an ce baki laihi ba, in ki laihi ne mi Allah ya yi miki. Unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne da wahayi, shine Alquran. Idan an ce babu halakakke a rayuwa wanda za a ce mai Allah ya ce ya yi biris da wannan maganar, ya ƙi umarnin Allah, ka yi iyawayinka, Allah ya san abin da haka iyawa. Abin da ka kasa ka roƙi Allah ya cika maka. Kuran da ka yi ka roƙi ka yi istighfari, Allah ya yahe maka. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Sai dai Allah ce ka gaya musu wala yasma'u summa du'a. Shi kurma, kurma wanda ya kurumce anil haq, asammu a samamu anil haq, wanda ya kurmance akan gaskiya bai jin kira, bai jin mi, bai jin kira. Ba wai wanda bai ji ba, a yana jin magana, amma ya kurmance in dai gaskiya ta ko ta shigo hita ta kai. Ba da yawa za ka ga an wa mutum nasiha ba, sai ya ce ke gama, ta ce ke gama, to tashi ta yaki. Wata ma wai ta nuna in an yi bata yadda ba, bayan an tashi, in ta tashi sai ta kakkaɓe hijabi a haka kaf, wai ta kakkaɓe miki magana ta bakki nan. Magana abba ta jiya ba ne, ta jiya, amma kurma ce akan gaskiya. Wala yasma'u summa du'a idza wallaw mudbirina idza ma yunzaruna. Idan ayi musu gargaɗi, wanda ya kumurce ya zan kurma, bai jin gaskiya, bai ganin gaskiya, ko kayi mai nasiha, kayi mai wa'azi, bai ci gane kai kai baka da aikin yi. Akwai mutanen da haka rayuwarsu take, amma irin wayannan mutanen za su yi nadama ranar kiyama, kuma za su ce wayyo su, wa qalu law kunna nasma'u.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Irin su ne za su ce wa qalu, za su ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji, nasma'u anil haq, muna ji akan gaskiya, in mun ji gaskiya za mu yi aiki da ita, aw na'qilu, ko mun yi hankali, ba mahaukata ba ne duniya, a'a, ba su da hankalin bin gaskiya, suna ganin ta suna kyamata. Sun ka ce ma kunna min ashabis sa'ir, da ba mu zamo cikin mutane yan wuta ba. Amma haka kina ji kina gani ana faɗa miki gaskiya ki aiki da ita. Kina ji kina gani hankalinki ya ƙi amintuwa da gaskiya saboda son wani abu na rayuwarki na duniya. Duk duniyar kwana nawa ce? Wallahi malama, duk duniyar kwana nawa ce? Kun ga duk gawa kada muka yi, wallahi duk ƴan ayyamun qala'il, wallahi ƴan kwanaki ne kaɗan, wallahi ƴan kwanaki ne kaɗan. Ke akwai mutuwar kamin ki mutu fa, kuna fahimta? Akwai mutuwar kamin a yi ni, kamin a mutu. Akwai sanda ga kinan dai Allah dai ya sauwaka, ke dai mutuwar kika jira, in Allah ya taimake ki kina yawan istighfari shikenan. Amma dai rayuwar duniyar babu abin da kika jin daɗi ne. Ke dai kina kwance, duk abin da aka ji na daɗi na rayuwar duniya, ke san da bai da unhwani gare ki. Ba ki so ba a son ki, ɗiyanki ma hankuri suka yi da ke, ko ba haka ba?
Wala diya ma hankuri suka yi. In ki tauki shararar sai ce to ku dai hankuri, tsuha ne. Allah dai ka raba mu lahiya da ita. Dan ke rikici, ke rikici. Da in kina cinye malmala uku, yanzu ko rabin malmala baki cinyewa. Ka san mata suna ci malam da yawa, ba wasa. Mai cin malmala uku ta dawo ba ta cin ko rabin malmala. Shin ci gaba an ka samu ko ci baya? An koma baya. Da kina iya shekawa da gudu, yanzu ko sai an yi minti 3 kina kan ki tashi. Kina wai a danna haka, wai in ma dan jikan kina kice kai kama ni. Da Allah ba kare da ke ba. Almautu qabla almautu kenan. Ki kalli jikinki, duk inda jikinki yake ya sake yanzu. Ya sake. Nan nama wanga hannu reto yake, yana tararara haka, gashi nan yana reto. Reto yake. Nan nama huskar ya zuzzugo. Da kame yake ya zazzago. Ƙawayenki sun yi wani abu haka, sun matse haka, sun yi wani abu haka. Ke ke san ta ya ta tafi. Almautu qabla almautu kenan. Duk kyawa ta wa an kasa sai dai ki saka kinan bugun bugun ciki haka kamar tantabara. Batun dai ai kyawu babu, sai dai ki dan yi makari makari. To wannan duniya ce ke rikice saboda ita, saboda biyan wata buƙata na ɗan lokaci. An faɗa miki gaskiya ke ƙi ji, ke ƙi hankalta da gaskiya. Kina nan kwatsam sai bala'i ya taho, mutuwa. Sai ki je ki samu abin da ba a son a sama. A wannan lokacin da ake irin waɗin wannan maganar da ba ta da amfani. Ya Allah, kai mana kariya da irin wannan maganar, ya Allah. Allah ka sa duk sanda muka ji gaskiya, Allah ka ba mu iya iko, ka ba mu iko aiki da abin da muka iya yi, ya Allah. Kuma in hani ne, Allah ka ba mu iko hannuwa gaba ɗaya. Dan haka ya ƴan uwa mai albarka, Allah ya ce a gaya miki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi na wa'azi da ni da ke da sauran ƴan uwa da Alƙur'ani. Da haka Alƙur'anin nan ki yi ƙoƙari ki san shi, ki iya shi, in son samu ne ki san ma'ana tai. In ki san ma'ana tai, ke kanki kina karantawa kina ganin umarni, kina ganin hani. Kuma a lokacin imaninki zai ƙara ƙaruwa. Zai ƙara mi? Kuma za ki samu natsuwa. Kuma za ki dinga jin daɗin karatun Alƙur'ani. Saboda yanzu, ai duk wanda annan ya yi fasara Fatiha, Alaramma. Eh? Duk wanda annan ya yi fasara Fatiha. Alaramma, duk wanda annan ya yi fasara Fatiha, in Allah ya so. Fatiha wa? Kowa ya iya ta. Kowa ya iya karatunta, kuma ya iya fassararta. To kina jin daɗi, shi yasa za a ga kowa ya iya Fatiha. Yanzu sanda ke karatun Fatiha, kina jin labari aka baki, kamar kina magana da Allah ne da wani ana baki labari. Shi Qur'ani in ka san shi haka yake, ana karantawa. Shi yasa in ka ga alaramma na karatu Alƙur'ani, wayanda suka sani sai ga suna jin daɗi, labari aka ba su, ka yi kaza, an yi kaza. Kamar yanzu masoyinki ya taho, kuna taɗi, yana faɗa miki maganganu masu daɗi. Ai bari kai, ai wallahi ke in babu ke duniya ga don don take ba, sai ki ji daɗi haka. Wallahi ko babu ke haske gare ta tas tas. In babu ke ban iya bacci, wallahi kina iya bacci har da minshari. Arama, jiya na je a yi min waci da daddare. Ne isko su 'yan gayu, 'yan agwagwa, su ma sun to a yi musu waci. Sai ni ji gayan da gurin suna magana, kai gayu fa a kula, a zan kula da status ɗin 'yan matan nan. Kun ji abin da ya faɗi? Sun fara gano kuwa. Ya ce a zan kula, a zan diba status. Sai ya ce saboda mi? Ya ce yarinya za ka zauna kana ta yi mata magana ta ce kai ɗai na, kai ɗai nika waya da kai, amma kun kai ku tara. Ya ce su ma sun gano yadda muka ɗan ɗana musu, su ma sun fara ɗana muna. Ashe shi ma yana ce mata ita ɗai ta, ashe ba ita ɗai ta ba. To kun ga irin wayannan ababen su ne masu matsala a rayuwa. Su ne masu matsala a rayuwa. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya zamo mai gaskiya. Ki san Alƙur'ani, ki san ma'ana tai, To wannan na ƙara sa miki nishaɗi da jin daɗin karatun Alƙur'ani. Duk sanda aka yi labari aka baki, kina samun natsuwa. Eh, Allah ya ce kaza nan, wani wuri wallahi sai kiga za a samu aljanna, baki da matsala, ke ma za ki samu. Wani wuri labari aka baki, in takamar ki lalaci, sai ki ji ga waɗanda suka yi kiyo Allah ya kare su, sai ki slow, sai ki slow. Wani wuri kuma kissa za a baki ki ji daɗi. Wani wuri za a tsorata ki, sai ki kalla ko akwai mai shiga aljanna. To irin wannan sai ki ƙara ƙaimi ga aiki na ƙwarai, sai ki nisanci abin da ba na ƙwarai ba. Amma in baki sani ba, haka ba za ta samu ba. Qul innama unzirukum bil wahyi wala yasma'u summu du'a idza wallaw idza ma yunzirun. Sai ana maka ce mi?
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا، ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Su wa'annan da suka kauce suka ƙibin magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wala in masatum nafahatun min azabi rabbik, da azaba tahowa guda za ta kama su, tahowa guda Allah ya sauko musu azaba ta kama su, la yaqulanna ya wailana, za su ce kai can mu, wayo mu banan mu, ya wailana. Ka san mutum akwai raki, sanda yake cikin nema, yake cikin ƙarfi ne, yake cikin wadata, yana ganin ba mai iyawa da shi, yana ganin yana ma iya ja da Allah. Dan wani ma ya samu nema sai ga ba Allah ba shi ba, nashi dubaru na bashi. Allah haka wani ya gani. Eh, kila yayi boko tun daga naziri har ya kai professor, in ya sai ce ai billahi lazi inda ban zan professor ba ai ban samu wannan. Amma ya mance akwai wanda bai yi ko firamare ba kuma ya hishi. Akwai wanda bai koyi firamare ba, professors ya ɗauko su ne mai aiki, su ne mai rubuce-rubuce ya biya su. Sai ki wanga bai iya rubutawa, sai ya ce a rubuta mai, kuma ya ɗauko biyan su kai. Ko kamin wata ya ƙare, professor ta ce ranta min miliyan 1, ya ce to ɗauko takarda rubuta. Kuma shi bai gane, sai dai ya ce rubuta ni Alhaji wani, shi professor zai rubuta ni Alhaji wani, na ba professor wani rancen kuɗi miliyan 1, na ba professor wani rancen kuɗi miliyan 1. Wata guda ko wata 2 sai ya rubuta. Wani ma ko sanin bai iya ba, tawada aka bashi ya aka sai ya liƙa, amma fa akwai kaya. Shi ko wanga in yayi sainin kana cewa daga aljanna aka ɗauko sainin ɗin nan malam. An yi wani kyalankeluwa, an yi haka, an bi, an yi, an yi haka, an yi ta mace sai an ja haka, an kashe haka, amma babu ko sisi. Ga wanda dannawa yake haka, kamar ka danna in haka ka danna, Allah ya bashi. Iliminka da bidarka ba ita kawo ma ba, ita sababci. Sababci. Duk abin da ki gani gare ki sabab ne Allah ya baki. Riƙa sabab, wannan dalili ne, amma ba shi ya kawo miki ba, Allah na zai baki. Yanzu ya hadda Qur'ani zaki, wata ta yi shekaru har yanzu bata yi hizo 10 ba, kuma tana so da gaskewa, amma ta kasa. Tana yi, tana yi, amma wani cikin shekara da rabi ya kammala, sai ka ji kawai zau zau. Allah ne ya taimake shi. Wala in masatum nafahatun min azabi rabbika la yaqulunna ya wailana, suna cewa kaitonmu, inna kunna zalimina, mu mun kasance azzalumai saboda mun haɗa Allah da wani, mun ƙi umarnin Allah. Inna kunna zalimina, ai kad kunna mushrikin. Na'budu min dunillah, muna bauta ma wani Allah, mun ƙi bin umarnin Allah, mun ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah rama mu ta gurguje.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Allah ce za mu aje ma'auni sikeli na adalci ranar kiyama. Sikeli na adalci. ‘Yan uwa, ‘yan uwa masu albarka, wallahi, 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 tallahi, ranar kiyama akwai tashin hankali. Wallahi akwai tashin hankali.
Rana ce da babu abin da aka bari, duk abin da ka yi sai ya zo da shi. Duk ke ga tun sanda Allah ya sa ki fara al'ada, ki zan mace, wallahi duk abin da ki hina na har da ki mutu, kuma sai an zo miki da shi. In khairan khairan, in sharran sharran. Allah ce za mu zo da ma'auni na adalci liyawmil qiyama, don yin tsayuwar ranar kiyama. Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a, babu rayuwar da za a zalunta. Komi ƙarancin abu Allah ba zai zalunci ba. Duk abin da mutum ya gani shi ya aikata. Allah bai rage ma, hasali sai dai in wani aiki alkhairi ne Allah ya ƙara maka, amma ba a rage maka. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce wa in kana mithqala habbatin, in ya kasance kamar nauyin ƙwarar wata ƙwaya ta abinci mai ƙwaya, irin shinkawa ko maiwa ko gero ko abin da ya kama da wannan, min khardalin, ko na ƙwayar burburwa, ataina biha. Allah ce abin da ka aikata in iya girma ne ƙwayar burburwa, tana nan wani haki mai ‘ya'ya warwaru wanda aka mulcewa, sai ka yi kamar kana yi ka gaɗan. Allah ce to in aikin da ki yi na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba, in iyaka ta yi wannan abin, Allah ce wallahi ataina biha, sai mun zo miki da wannan abin ke gane shi. Wa kafa bina hasibin. Allah ce kuma mun isa mu zamo masu binciken kowa, kuma kowa sai mun bincike shi. Ba a mancewa da ke ba, ke ga ke harare ta, wallahi sai an zo da ke harare ta, bata ko sani ba. Wallahi ke harare ta, ke yi mata mugun kallo, kallo uku saura kwata, wallahi sai an zo da shi ranar kiyama. Ke kalla, ke tsuka, ke harara, ke tsini da baki, wallahi sai an zo da shi ranar kiyama. Irin wannan shi ya kamata uwayenmu ku karantar da mu, ku aza mu akan wannan hanyar, ku dinga nuna muna tun muna ƙanani, ‘ya'yanku ƙanana, ku nuna musu duk abin da sun kai, duk inda sun ka je Allah yana ganin su, kuma suna nan Allah na rubuta, kuma Allah zai gwada musu shi ranar kiyama. Kar ki gwada mata tsoronki, dan in kina nan nan gobe baki can. Kina nan gida tana Ɗan Fodiyo, kina gida tana Poly Ali Shinkafi, kina gida tana COE, kina gida tana State University, ta yi tsiyarta baki san an yi ba. Amma in ke gwada mata Allah, ta san Allah yana tare da ita a jami'a, ta san yana tare da ita a COE, ta san yana tare da polytechnic. Duk inda ta je Allah yana tare da ita. Allah taka tsoro, ba za ta saba mai ba, za ta ji tsoron Allah, ba za ta yi saban Allah ba. A wannan ne Luqmanul Hikima yake ce ma ɗansa:
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. إن الله لطيف خبير.
Luqmanul Hikima yana faɗa ma ɗanai, yana ba ɗanai tarbiyya da ya kamata a basuwa. Ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, da Allah ke taɓa wa ɗiyarki irin wannan nasiha? Ke taɓa wa ɗanki irin wannan nasiha? Ke zaunar da shi, ke zaunar da ita, ke zaunar da ‘ya'yanki maza da mata. Ya ce mai, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, innaha ai alma'asiya, ita saban Allah, in taku misqala habbatin, in ta zamo ƙwaya ta habba, ƙwaya, abu mai ƙwaya, min khardalin, na bubburwa, fatakun fi sakharatin, kuma wannan sabon ka shige can cikin mi, cikin ƙarƙashin dutse ka yi, aw fis samawati, ko ka ta cikin sama, aw fil ardi, ko saman ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita ranar kiyama ya maka hukunci kanta. Inna Allaha, lalle shi Allah, latifun, mai tausayi ne ga bayi ne, khabirun, masani ne ga abin da suke aikatawa. To irin wannan tarbiyya aka bi a yaya. Alaramma, aya biyu ne yanzu za mu kawo, sai ina ganin lokaci na yi. Koma Suratul Kahfi, Allah ya yi magana kan
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
نعم.
ووجدوا ما عملوا حاضرا. ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce wa wudi'al kitab, ranar kiyama za a aje littafin aikin kowa. Kowa zai ga nashi littafi. Yana talla ga kowa da nashi littafi. Duk abin da ke aikata, na aikata, kuka aikata, muka aikata, za a aje a bashi. Allah ce fataral mujrimina, za ka ga masu laihi, masu saban Allah, wayanda suka yi kunnen uwar shegu da umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ta fifita rayuwar duniya da lahira. Mushfiqina mimma fihi, suna complain, suna takura ga abin da a ciki. Wayyo mu Allah, ya an kai haka? Wani irin abu ne? Komi ba a bari, dan kaɗan da babba, wanda kan mance da wanda kan mai duk abin da ka yi gashi, ai wannan akwai bala'i, kina ko cikin bala'i. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, kaitonmu, mun ga bane, halakan mu, mali hadal kitab, wani irin littafi na wannan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, bai barin laihi dan ƙarami bale babba, illa ahsaha, face ya kiyaye ta. Yau duk abin da ka yi, kuma sai ke karanta abin ki, na karanta abin na, gashi nan. Wallahi ya uwa, ki gyara, mu gyara. In ke sa akwai haƙƙin wani wurin ki, ki biya. In babu, tsakaninki da Allah ki nemi tuba. Amma wallahi ranar kiyama rana ce ta tonon asiri, rana ce ta bala'i, ta musiba, idan mutum ya je ba shirye ba. Mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu, su bayi sun samu abin da suka aikata. Wa wajadu ma amilu hadira, an zo da shi, gashi na halarce, ba ta ka dawo ba, gashi halarce, an zo miki duk abin da ki aikata rayuwarki. Fala yuzlimu rabbuka, ubangijinka ba ya zalunta kowa. Allah ba ya zalunci dama, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Alaramma, aya guda ta ƙarshe da za mu tsaya. Dawo Suratu Zilzila. Me Allah ke cewa?
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Mugun wa?
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk cikin Alkur'ani babu aya da ta yi kowace tada hankali irin wannan ayar. Babu. Tada hankali. Wallahi babu wadda, babu irin wannan aya tada hankali. Allah ya ce a gaya muku, ya ku uwayenmu, ya ku kakanninmu, Allah ya ce a gaya muku, ya ku yannanmu, Allah ya ce a gaya muku, ya ku sa'o'inmu da kannanmu da yayanmu, Allah ya ce a gaya muku, a gaya muna. Faman ya'mal mithqala zarra, duk wanda ya aikata aiki ko da ko kwatankwacin azzarra ne, wanda sai an samu dibi a gane ta, ido bai iya ganin ta saboda karancinta. Allah ya ce duk wanda ya irin aikin da iya girma ne wannan azzarra na alkhairi, khairan yarahu, zai ga abi ne ranar kiyama. Komi karanci ne, za ki gani, zan gani, Mallam Ali zai gani, an rama zai gani, kowa zai gani. Kenan aikin alkhairi idan ki aikata shi, ko wani ya gani ko wani bai gani ba, ko wasu sun sani ko wasu ba su sani ba, wanda ka sanin ya sani, kuma za ki ga abin ki ranar kiyama, sai ai miki hukunci. Kan kira man sai an gani idai. Wa man ya'mal mithqala zarratin, wanda ya aiki kwatankwacin azzarra, sharran, na mugun abu, yarahu, zai ga abi ne shi ma. Komi ƙarancin mugun abun da ki aikata, sai ki ga abinki, ko an gani ko ba a gani ba, ko wasu sani ko wasu ba sani ba, ki shirya shirin za ki ga abinki ranar kiyama, kuma za ki karanta. Wallahi za ki karanta. Sai ki ɗauko ki ce rana kaza na ɗauke mai nata naira 10. Wallahi, wallahi duk wanda ta ɗaukan mai nata kuɗi sai ta biya su. Kuma wallahi ki biya ta kan da ta mutu. In ta mutu bata yahe miki ba, ba ta yahe miki ranar kiyama. Sharran na, sharran na. To in ta mutu sai ki ce to wallahi na ɗauka, ki to ki mar sadaka. Amma in sai an ta ba ta yahe miki, ɗauka kuɗin ta sharran na. To komi ƙarancin mugu abu mutum ya aikata sai ya ga abi ne. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ka yaye mana kurakuranmu. Allah ka gafarta muna. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Wa yayanku albarka, ya wa mazajenku albarka, ya wa zuriyarku albarka.
Marasa lafiya cikin ku Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kare su, Allah ya taimake ku ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani tare da alarammansa Bashar Hamza Giga ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da alaramma da malam da sauran masu saurari da duk wani wanda ya ruwa da tsaki domin ci gaban wannan tafsirin, wanda ya ba da lokaci ne ya to saurari da ma waɗanda makwabta da gidaje suna ji. Allah ka biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Yanda muka taru nan huskoki daban-daban, Allah ka haɗa mu a farfajiyar aljanna.